Sai rahama ne ga duk alam da baki. In an ce alam, kamar yadda aka sani, shine kullu ma siwa Allah. Duk abin da ba Allah ba shi ake kira alam. Kamar yadda mai Nazmul Kubra yake faɗa, wal alam kullu ma siwa Allah. Shine alam, shine duk abin da ba wato ma'ana Allah. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ne ga kowane irin abu. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya isan mana, wanda yake faɗa yake cewa Qur'anin nan ya tsarkake shi da cewa zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafi fa hakika babu kokonto a cikin sa, kuma shari'a ne ga wanda suke masu tsoron Allah. Ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da shari'a da addinin gaskiya domin ya bayyana wannan addinin na gaskiya a sauran addinin dukkaninsu, ko da kafirai sun ki, ko da mushrikai sun ki. Tsiran Allah da amincin sai tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa waɗanda suke masu shiryarwa kuma ababen shiryarwa, da kuma waɗanda suke bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Yace bayan haka, saboda dacewa da wannan tunatarwa, wanda shi ne rana wadda ake tuna haihuwar haske, wanda yake haihuwar shari'a, haihuwar aminci, haihuwar arziki wanda yake na hakika a cikin gidan duniya da lahira. Yace a wannan munasaba ne nake sabunta kira wanda yake kira magani zuwa lalle ɗan uwa su riko da addinin musulunci. Shine addinin Allah wanda yake mafifici, wanda Allah Ubangiji madaukakin sarki shi kadai ya yarda wannan addini cewa a bi shi, kuma Allah ba zai karɓi wani addini ba idan ba wannan addini. Qur'ani ya bayyana mana cewa musulunci shine addini guda ɗaya tal wanda Ubangiji madaukakin sarki yake karɓa, kamar yadda yake faɗa, inna dina inda Allahi islam. Sannan yake faɗa a wata ayar, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya zama ya karɓi wani addini ba addinin musulunci ba, to ya zama yana neman wani addini, to Allah ba zai karɓa. Yace musulunci shine ba da gaskiya da Allah guda ɗaya da kuma ƙarfafa adalci tsakanin mutane. Wannan wani cewa Islam yana bayyana mana kenan cewa lalle addinin musulunci abubuwa guda biyu. Na farko shine husnul ibada da kuma husnul khuluq, wato ma'ana kyakkyawar ibada da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Abubuwan nan guda biyu su ne kamar yadda ya zo a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake bayyana mana, aka tambaye shi a cikin hadisai guda biyu, amma sai amsa da fuska guda biyu tare da tambayar ƙwaya ɗaya ce. An tambaye shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama menene addini? Ya ce husnul khuluq, shine kyakkyawar ɗabi'a. A wani wajen kuma aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Jibril, an tambaye shi, Jibril ya tambaye shi me musulunci, ya ba da, ya ce gashi. Menene imani? Ya faɗa. Me ihsani? Ya faɗa. Daga ƙarshe ya ce bari in sanar da ku, hakika wannan mutumin da ya zo, fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Hakika wannan Jibril ne ya zo domin ya sanar da ku addinin. Kaga ya nuna addini, ashe waɗannan abubuwan guda uku su ne addini: al-islam, al-iman, al-ihsan. A wani kuma kamar yadda muka faɗa.